Shiga ciki ta yi saƙa, kogon dutse kenan. Wa mina shajari ko haka nan kuma daga itace, kogon tsamiya, kogon kuka, ko dai kogo na wata itaciya, su shiga ciki su yi saƙa domin samar muku da zaƙi wanda za ku sha ku yi amfani da shi daban-daban. Wa mimma ya arshu, da kuma abin da ku da kanku kuke saƙa shi. Ya ce ya arshu saboda asalin shi al'arsh, gado, domin masu burtumin zuma saƙa shi suke yi a ƙasa. In suka saƙa shi, su ɗan yi shi gewayayye, su yi shi da ɗan bindi a can nan kuma da baki, wanda in ta zo ta shiga za ta yi surviving, ta duba, observing, sai ta shiga ta duba. Tana da ma'aikata dama waɗanda suke duban wurin zamanta. Su za su fara zuwa su shiga ciki su diba shin wurin yana da rame da zaƙin zai tarara koko ya ɗinku sosai, sai su shiga. Shigar da za su yi a cikin wannan dutse, kogon dutse ko kuma kogon itaciya ko kuma burtumin zuma wanda ake ɗora shi can sama resan ice, ta hanga ta zo, ba haka dai kawai za ta shiga ba. Tana da CIDs waɗanda za su je su dubi yanayin wurin. Tana da likitoci kuma waɗanda su za su zo su dubi lahiyar wurin ta hanyar da sarauniyarsu na iya shiga ciki ta yi surviving. Baya ga haka sannan su koma su kai report. Sannan in ta samu nasara ta zo, to idan za ta zo wurin suna da tsari. Na farko akwai bodyguards waɗanda su za su fara shiga cikin wannan wurin su kwakwanta. In suka gado, suka yi gado ga wurin kamar carpet, sai ita sarauniyan sai ta shigo ta kwanta a bansu, sai dukansu su taru su ruhe ta. Abinda suke nufi shine da a kashe musu shugaba gara a kashe su tukuna kafin a kai gare ta. Don haka in suka yi wannan suka zauna, sannan sai ta shirya hanyoyi wanda za a bi ta wannan hanya a shiga da gate na farko ga wannan saƙa. Tana da gate bawwa ba wannan gate, to nan ake aje ƙudan zuma uku bala'i masu ƙallon mutum kenan. Su waɗanda a can ciki ba su harbin ka, kamar yadda ka san sauro kala biyu ne, akwai sauro mai sauti. To sauro wanda zai zo ga kunnen kai ya ƙara, to ko ya cije ka bai iya sa malariya. Nau'in sauro na halitta Allah mai sanya malariya cikin jikinka daban yake. To haka nan ƙudan zuma wadda ke ɗallinka daban take, don haka ita ake ajewa nan bakin ƙofa ta dinga gadi. Sannan tana da advance party. Advance party ta su za su fara tahiya su yo sabe su kawo mata report. Sannan tana da 'yan jarida, su ba zama suke nan ga burtun ba, za su zauna surrounded suna sauraron abin da zai iya shigowa. In so hange mutum tahe ko suka ji wani ƙanshi, suna ɗaukar wannan ƙanshi kaman ganyen hore da suke ci shine wani abu ya biyo su da ya zo ya cutatar da shugabansu. Don haka za su tarbe ka da yaƙi tukuna, kuma ka yi hattara inda za ta ɗalle ka, ta san inda za ta ɗalle ka, hanci take so ta shiga.
In ta shiga hanci, ya kusuwan nan ta ƙarshe za ta ɗalla, sai wurin ya kumbure, sai ya daɗe. Ita kuma ɗayan ta shiga ta wannan kafar hanci ɗaya, ta je can ta ɗalle ka, sai ya kumbure. To kai shi ina. In kuma ka buɗe baki, sai ta shiga cikin bakinka ta ɗalle ka. Wata kuma sai ta shiga ta kunne, kamar yadda ka ga maciji, in ka taso mishi zai announcing ɗinka, zai yi warning ɗinka, ya gaya maka cewa kar ka zo nan. Sai ya fara yin wani sauti mai hidda iska, fu fu, wai don ka gan shi ka koma. In ya ga kaƙi, sai ya fara turo maka wani danko-danko haka da wani dahi kaɗan, shi ma hancin kai ke targeting. In bai samu hancin ka bai targeting idanunka, don ka ruhe idanun kafin ka buɗe kana jin yaji, shi kuma ya san inda yi. Wayannan su da ya maka. In duka ta gagara, sai ya buɗe hetansa yana gwada maka cewa shi he is ready for fighting. Daga nan sai ya fara tashi tsaye yana daga kai. Amma duk da haka maciji bai son haɗuwa da mutum, don haka zai yi ta ƙoƙari yana ja da baya, yana heta, yana abubuwa da yawa, kamar yana ce maka kawa Allah ka tahi abinka. Wannan da in ta zama abin ya buwaya, sannan ne zai cije ka. In kuma ya cije ka, zai ƙoƙari ya zuba maka guba don ka faɗi, samu shi dai ya sheƙa ya tafi abinai. To shine Allah yake magana akan wannan ƙudan zuma da kuma matakai da take iya samu, kuma addu'a take yi. Duk abin da za ta yi, za ta roƙi Allah ya ɗora ta ga hanya madaidaiciya, kamar yadda Allah zai faɗa a cikin wannan aya. Na'am.
ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا.
Summa kuli, sannan ke zuma ki tafi ki ci minat thamarat, daga 'ya'yan itace. Kun ga wannan yayi daidai da ayar jiya wadda take gwada muku cin abin nan ga itace da ganyaye nai. Nan da ya ce thamarat yana nufin hure, huren mangoro ko kuma dukkan wani nau'in hure, amma wanda shari'a ta yi mata izini ta ɗiba, ba duka ba. Akwai wanda ke da amfani, ke da energy, ke da vitamin, shi na za ta je ta tsotsa daga gare shi. Wani lokaci kuma akwai 'yan tsita-tsitan 'ya'yan mangoro da tana yiwuwa ta iya tsotsa daga jikinsu. Sannan summa kuli min kulli thamaratin wasfasluki, sannan ki shigar subula rabbik, hanyoyin ubangijinki, zulala, horaru waɗanda Allah ya baki izini. Ana nufin ki shiga, ma'ana Allah shine zai mata ilham cewa ga inda za ki bi, ga wurin da za ki bi, ga inda za ki je ki kwanta, ga inda za ki yi saƙa, ga hanyar da za ki bi. Don haka a dalilin wannan ilham da Allah ya yi mata na wurin tahiyarta, kamar yadda ya ce abin nan mashiga daban-daban, subulu rabbik, hanyoyin ubangijinki. Da abin da yasa ya kawo rabbik, ubangijinki, domin tana iya tahiya daga nan misali ta je Kayama. Kaga a matsayinta wadda ba mutum ba, ba aljani ba, ba ta da hankali, ya za a yi ta je can ta yo kiyo kuma ta dawo tun giwa, ta zo ta koma daidai inda itaciyarta take? Sannan ku dubi ƙungurmin daji da take shiga, inda duhun itace, wani lokaci ciki ne za ta je ƙasa ta samu kogon dutse ta yi zuma ciki, ko kogon jiɓa ta yi abin nan hwaya-hwayinta a ciki.
In ba don akwai ilham na Allah ba, ya za a yi wadda take ba mutum bace ba ha, da iya gane wani direction ne na itaciya kogon dutsen ganyenta yake a ƙarƙashi? Saboda ka duka ana gwada muku wannan duka ƙudura ce ta Allah, kuma iko ne na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma ya ce,
يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس.
Shine subhanahu wa ta'ala ya ce me ya kharuju, akwai wani abu da ke fita min butuniha, daga cikinta, kamar yadda malaman science ko kuma malaman biology under geography suka ce wannan hitsarinta ne ko kuma ba hayanta na wannan hure da take rayuwa tana ci da gare shi. To in ta zo za ta yi kashi ne, to shi ne sai ta samar da kashi nashi, sai ya samar da zaƙi wannan da ake sha. Wannan ya nuna dai hawa yau ashe kenan ganyaye na itace da 'ya'yan itace da hurannin itace babu shakka su ke harhaɗuwa su yi su samar da wani ƙwararren magani mai amfani ga jiki. Shi yasa Allah ya ce wannan ba hayanta, kashinta ko fitsarinta, fihi shifa'un linnas, a cikin shi akwai waraka, akwai magani ga mutane. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ambaci abu biyu a matsayin magani ga mutane. Na farko Alƙur'an, wa nunazzilu min alƙur'an.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
Kun ga Alƙur'ani shifa ne, magani ne, domin ana iya karanta shi ya gusar da jinnu, ya gusar da wasu tururutoci da fitintunu na rayuwar ɗan adam. Min babin ruqya, ana ruqya da Ƙur'ani kamar yadda ya tabbata ga sunna, in dai an bi tsarin sunna. Sannan ita ma zuma karan kanta shifa magani ce. Fihi shifa'un linnas, nukira litta'azim, shifa'un wato magani ne ga ainihi mutane. Yana da kyau sai dai ku lura kada diabetes ya kama ka, ka ce ai Ƙur'ani ya ce fihi shifa'un linnas, ka yi ta kwankwaɗa zuma. Tsarinta in ji mufassirin rahimahumullah, shifa ce a ɓangaren da ya dace da ita. Akwai abubuwa da yawa ga jikinka, kaga kamar misali ƙurji. Ƙurji idan ana shafa mishi zuma, irin wanda ya ƙone da wanda ya bororo da wanda ya gyambo, in Allah ya so yana samar da sabuwar fata mai kyau, yana warkar da wannan ƙurjin bi iznillah. Haka nan wanda abin nan mura ta yi mai yawa ga makogoro, yana iya ɗiga zaƙin zuma ɗin nan a cikin Lipton ya ɗan sha, to zai samu makogoron shi ya yi tsafta, ya yi kyau, ya sassare wani nau'in zuma, mura, majina ko wadda take iya laƙewa a cikin abin nan nashi. Wa haka da in dai sun samu na yana da kyau, in baka da wani ciwo ayyananne wanda ke hana zaƙi a jikinka, akwai buƙata ya zama na kana ta'ammuli da ainihi zuma a cikin Lipton, kana ɗan sha kaɗan kaɗan. Na farko yana rage gajiya, yana ba da lahiyar ciki. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani bawan Allah ya zo ya kawo ƙarar ciwon cikin ɗan uwa ne ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ya ce je ka gaya mai ya sha zuma. Ya je aka matsa mishi zuma ya sha, sai ya ce te ka gaya mai ban warke ba. Ya dawo ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce je ka gaya mai ya sake shan zuma. Ya sake shan zuma, ya dawo ya ce bai warke ba. Ya ce to shi dai Allah ya yi gaskiya, cikin ɗan uwanka ya yi ƙarya.
Amma dai ka je ka sake matsa mishi. Ya je ya sake matsa mai, sai ya ce wallahi abin da annabi ya gaya maka gaskiya ne, tun da ni sha farko ne warke, amma saboda daɗi da nake ji na ce ban warke. Kaga wannan ya ƙara gaskata ma'ana ayar Qur'ani, fihi shifa'un linnas, waraka ce ga mutane, kuma tana gyara ƙwaƙwalwa, tana kuma gyara jini, magudanar jini yanda ya sandare-sandaren nan yana zama fiyo jini, yana tace jini ta yadda zuciya za ta yi pumping ɗin shi yanda ya kamata. Akwai fawa'id da yawa wanda za a iya gama ta da Zamzam, ruwan Zamzam, wanda yake shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, shi ma magani ne wanda yake waraka, sannan kuma abinci ne wanda ake ci a daina jin yunwa. Saboda haka ya ce ma'u Zamzam lima shuribala, su ruwan Zamzam amfaninsu abin da aka sha shi saboda shi, kayi niyyar sha don ciki na ciyo, insha Allah zai amfane ka, ko kuma don wata biyan buƙata na a ɗebe maka munafunci ko a sa maka lahiyar zuciya wa hakaza, ko wani abu na daban. Shine ma'anan fihi shifa'un linnas. Akwai ahadis daban-daban masu yawa. In adibi Sahihul Buhari za a ga babi na musamman, musamman mujalladi na 6 akan abin da ya shafi zuma da kuma amfanin zuma. Haka nan mace mai haihuwa ita ma ana ba ta zuma ta sha domin ta samu sauƙi da makamantan irin wannan. Sai ya ce,
إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون.
wannan ilham na Ubangiji subhanahu wata'ala da yake yi ma zuma har ta samar da wata fawa'id, amfanona daban-daban don amfaninku, inna fi dhalika la'aya. Lalle cikin wannan akwai lessons, akwai darasi, akwai wa'azi, la ibra, akwai wa'azi sosai da abin lura, liqaumin yatafakkarun, ga mutane da suke iya tunani, su yi tunani cewa babu shakka Ubangiji ya yi aiki, ya samar da tauhidat, tauhidin rububiyya don ya ƙarfafe ka zuwa ga tauhidin uluhiyya. Sai kuma ya ce,
والله خلقكم ثم يتوفاكم.
wallahu halakakum, gashi kuma wani ƙarin tauhidin rububiyya. Wallahu halakakum, Allah shine wanda ya samar da halittarku, summa yatawaffakum, kuma shine mai karɓan rayuwanku a lokacin da ajalinku ya ƙare. Shi da kanshi ya samar da kai, kuma shi ya san wanda za a yi a zare rayuwanka. Wannan darasi ne da wa'azi gare ka ya Abdallah, ka ji tsoron Allah, ka tuna Ubangiji, wahidullah, ku kaɗaita Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ya ƙare da mu, ya gama da mu, ya bi mu bashin bauta, ya bi mu bashin ikhlasi, ya bi mu bashi na mu yi musulunci, mu bauta mai wahdahu la sharika la. Sai ya ce kuma,
ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا.
wa minkum man yutawaffa, cikin ku fa akwai wanda Allah ke, na'am, wa minkum, maimaita ayin.
والله خلقكم ثم يتوفاكم.
Yawa shine.
ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا.
To ba mu gama mutawaffa ba sai ka ɗauko mana wancan na gaba. Wannan ya gwada kana jin yunwa, to ina ruwanmu. Wa minkum man yatawaffa summa yatawaffakum, yawa shine mai karɓan rayuwanku. Karɓan rayuwa kala biyu ne. Akwai karɓar rayuwa na dindindin, shikenan sai dai a yi wanka a sa ka cikin rami, shikenan goodbye, bye bye, sai ranar haɗuwanmu da kai. Akwai karɓar rayuwa temporary. In ka je Suratul Zumar, Allahu ya tawaffal anfus hina madha
الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى
sai ya yi me?
Haka Allah yana akwai waɗanda Ubangiji yake karɓar rayuwanku a lokacin bacci. Kana yin bacci, bai yiwa ka yi bacci sai an ɗauki abin nan wani abu na sashen rayuwarka sannan kake iya yin bacci. Shine malamai ke ce ma nafsul mumayyiz, rai mai iya rabuwa ga gangar jiki nai, da shi da nafsul hayat, rai wanda yake sa a zan kana da rai, kana bacci kana mutuwa amma kana da rai, amma kana da rai sai dai ba ka jin me ake faɗi. Duniya kake, lahira kake, kai dai ga kanan dai baka sani ba, ka yi bacci. To abin da yake faruwa in bacci ya ɗauke ka, sai Ubangiji ya ɗauki rabin ranka, nafsul mumayyiz, mala'iku su ɗauke shi su kai ma Ubangiji subhanahu wa ta'ala, a riƙe shi can. To lokacin da wannan rabin ranka yake hannun Allah, sai ka yi mafarki. To wannan mafarki da ka yi wallahi na gaskiya ne, ko na ƙarya ne, ko me ka gani an ce kaza, gani na tahi sama ina tahiya kamar tsuntsu, to wala ƙarya ta kai. Gani an gasa mini rago, na yi zaune ina ci, a layin wata kai. Amma lokacin da aka sako rayuwan ta kama hanya za ta dawo ga gangar jiki, to lokacin yawa duk abin da ka yi mafarkin shi yaye yaye na ƙaryata. Amma sanda take hannun Allah, to duk abin da ka yi mafarki na wallahi sai ya faru, ko mai kyau ko mara kyau. To lokacin da rai take a hanya, ka yi kusan farkawa kenan. Da ya dawo Allah shi ya san wanda zai sai a mai sai inda aka ciro shi, sai mutum ya farka, sai a ce wani sai yanzu ka tashi da kwana, ai wallahi na yi bacci. To shi yasa yake buƙata azkar, yake bukatan addu'a, domin idan mala'iki ya kai rabin a hannun Allah, zai sake dawowa ya tambaye shi, in koma in ɗauko rabin? Duk sanda ka yi kwana ha, sai ya dawo ya tambayi Allah, in koma in ɗauko kingin rabin da na baro? Sai wani ya ce ca. Shi yasa wanda zai yi bacci yana buƙatar yi arwala. Dan za ka kwanciya da dare, ka daure ka yi arwala. In Allah ya baka dama ka yi nafila, in bai baka dama ba ka yi tsarki, ka yi alwala, ka yi azkar, ka kwanta. Na farko dai ka shirya, ko mutuwa ce ka mutu da tsarki, in kuma baka mutu ba cikin dare ɓangaren dama ya gaji, kana so ka juya ɓangaren hagu ko ka yi reran ko ka yi wancan, akwai mala'iki dama zaune a kan kanka, akwai mala'iki na biyu a wurin ƙafanka. Zai su ɗora cewa Allahumma gafir lahu warhamhu li'annahu bata Tehran. Allah kai mai gafara, ya Allah kai mai rahama, ya kwanta yana da bacci, ya Allah ka yahe mishi. Haka za su yi taimaka addu'a har lokacin da Allah ya amince a mai da rabin ranka a jikinka don ka tashi cikakken mutum ka farka. Aga wannan ba karaman ni'ima ba ne, in ma wuce wanne gaba ɗaya kuma ka wuce da tsarki, alhamdulillah. Shine Allah yake faɗa a cikin wannan aya cewa yana karɓar rayuwa. Sannan ya ce na biyu,
ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا.
wa minkum man yuradda, akwai wanda ake mayar da shi ila arzalil umur, ya kai zuwa ga ƙasƙantacciyar shekaru ko kuma mafi ƙasƙancin lokaci. Umur zamani shine zamani na shiyuha, abin zai fara daga shekara 40, zamani na kafula zai fara shekara 40, ya gama ƙarhi, ya gama duk abin da gare duniya, ya gama cika ibinai, tun daga 33 har zuwa Shekara 40. Daga nan 40 za ka ga yana iya gudu, yana iya tsalle, yana iya raha, yana iya komai. Amma in ya kai 40 zuwa 60, sai ya fara jin kugu ne na ɗan shokin ɗinin ƙit. Wata rana kuma in zai tashi sai ya daddawa. Haka dai ya dai fara ban kwana da duniya, ko da shi bai shirya ba. Daga nan har ya kai shekara 60. In ya kai shekara 60, daga nan sai ya fara shekarun shuyuha, shekarun tsuha, shekarunmu kenan, mu muna cikin shuyuha. Don haka daga nan sai ka fara jin in kana bacci da yawa, yanzu ba ka iya bacci da yawa. In kana ci da yawa, yanzu ba ka iya ci da yawa. Abubuwan da kaka iya yi, ka yi tsalle, ka yi tuma, ka yi gudu, ka yi komai, in ka yi ko zai cutatar da kai. Sai dai kawai ka yi tahiya. Wannan tahiya kana ɗan sauri-sauri, ita ce exercise gare ka. In ka yi gudu bayan after 60 years, to akwai wasu gabai da ba su iya ɗaukar wannan kwaramniyar kurciya. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa: "Allahumma ni a'udhu bika min al-hammi wal hazan, wa a'udhu bika min al-jubn wal buhl, wa a'udhu bika min al-kasali, min al-ajadi wal kasal, wa a'udhu bika min al" menene guda? Faqari, jubn wal faqar, ko akwai guda na ƙarshe? Ina jin bari mu tsara su mu ji. Min alhammi wal hadar, biyu kenan ko. Na uku, min al ajadi wal kasal, huɗu kenan. Na biyar, min al jubuni wal buhul, shida kenan. Na bakwai, akwai mai ruwayan mahar ciki, akwai wadda ba ta da mahari, tsuha. Amma biyu menene? Eh? Galabati daini wa qahar madha? Wa qahar rijal. Wa kaji sai yanzu ya qahar. Wannan azkar lazim dukkan subahin da magarib sai an yi ta. Lazim. Abubuwa ne rikita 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 na duniya waɗanda aka umarce ka duka ka roƙi Allah kariya a kansu, ko mu fassara su. Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan. Hammi, tsananin bakin ciki, wal hazan, da bacin rai. Wallahi wani zaka gane shi kullun cikin bakin rai yake. Kana son ka zama iri ne? Wal ajadi wal kasal, kasawa da kasala. Ka san in an jarabe ka da su, sallah da jama'a ma baka iyawa, more makanka ma baka iya more makanka, kasala ta yi ma yawa. Sallah ma da kyar aka gama sallah, da kyar kana wani hamma, kana wani abu haka, da dai kare ta kacal awa munafikin Allah. Sannan wal jubun, tsoro, da mi wal buhul, da rowa, baƙar rowa. Ka roƙi Allah ya tsare ka da baƙar rowa. Kai, rowa ba ta yi ba. Sannan akwai na ƙarshe, ghalabati dain wa qahri rijal. Menene ghalabati dain? Rinjaye bashi. Subhanallah, wallahi an bashi ya rinjaye ka, ko kwana ba ka iya ba. Da ka ji assalamu alaikum, sai ce to man gadi gomi wani na hankali tashi. Kullum ya tahiya cikin gari tsorace ke dora kalle kalle kada mai bi ne bashi ya tare shi. Wallahi wani dole ne ma ya bar gari. Shi yasa ma mai Ashimawi ya sauƙaƙa mai zuwa juma'a, saboda kai ya ce juma'a a damƙe shi, dama ana biɗate. Ka ko ga abin da ya sa ai maka rangwamen juma'a, wallahi ya ɓaci. Irin rahama da ake yi mutane ran juma'a da gafara da yadda Allah aka ɗauke ma saboda bashi. Saboda ka dinga yin wannan addu'a: Allahumma inni a'udhu bika min ghalabati dayn wa qahri rijal. Qahri rijal shine tarwacewar rundunar yaƙi. Yana yiwa kai daraktan agaji ne, sai duk gaba ɗaya su juya baya ba su sauka. Ko kuma a zo ana tallafa ma al'amarin da'awa, kuna nan a gajance, sai jama'a su rinjaye ku. Kamar yadda kuka ga wani soja a cikin daji yana "Oh God, save my life."
Ya Allah, ka ceci rayuwata, sojoji sun gudu sun banni a jeji. Iri ne kaga duk kwamanda bai son sojoji ne a tarwace su, wasu a kashe, wasu a kame, wasu su wace, wasu su gudu. Ko akwai kwamanda mai son haka nan? To shine haka nan shugaban ƙungiya bai son abin da zai kawo tarwace mai al'umma. Haka mai mulki basarake bai son abin da zai wace mai jama'a. In an wace jama'a ka kan mulki na nan, babu mulki. Abin nan saboda ka kowa yana roƙon Allah da waɗannan kalmat masu yawa. To ciki akwai ruwaya da ta zo da abin nan da tsuha. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman tsarin Allah ga tsuha. Ya rasu da shekara 63 alaihi salatu wassalam. Shi ma dai ya shiga cikin rayuwa ta shuyuha, lokacin da mutum tahiya ma sai ya yi da gaske. Wani ma yana tahiya sai ka ga ya ɗan yi wani doro hakan ga, shi dai miƙaƙƙe na dori, amma yanzu ga shi can gaba ya duke.